Tasirin azumi wajen inganta zuciyar ɗan adam akan tsoron Allah abu ne sananne, ba ɓoyayye ba. Kuma duk wanda yake so ya samu guzuri na taƙawa, guzuri na tsoron Allah, to ya yawaita yin azumi na farilla ko na nafila. A cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, musulmi yawaita azumin da za su yi zai gyara su, zai canja ɗabi'arsu, zai canja halinsu, zai gina su akan tsari na tsoron Allah. Tsagwaron azumin, zunzurutun azumin kaɗai. Manzo Allah yana cewa Allah ya faɗa akan azumi: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Azumi nawa ne, ni ne zan sa kai da shi. Duk abin da Allah ya ce nasa ne, to kaga bawa zai zabura. An gane ko? Bawa zai zabura, haƙiƙanin zabura wajen yin sa da gaske, ya samu babban guzuri da zai koma gaban Allah, Allah ya biya shi da kansa. Dan shine ma'ana as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Tasirin azumi wajen sa mutum ya ibada. Daman ai ibadar azumi tana cikin manyan-manyan ibadu. Duk wanda yake bautar Allah, in za a jero lissafin bautar da yake ta Ubangiji, dole a sa azumi a ciki ai. Ashe yana da kyau mu fahimta mu kuma gane, cikin taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala, idan mutum yana kulawa da azumi, to yana yin ibada ce wacce take za ta gyara masa zuciya, zai samu kusanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma istighfarin da ke cikin azumi, karatun Alƙur'anin da ke cikin azumi, sadakan da ke cikin azumi, ibada da take cikin azumi, ibadu masu tarin yawa da suke cikin azumi, ai ba za su lissafu ba. To me yasa aka ce a azumi ana canja ɗabi'a daga mummunar ɗabi'a a dawo kyakkyawa? Saboda yin azumin ne. To shi yasa kuma shari'a ma ta shar'anta mana yin azumin Litinin da Alhamis. Manzo Allah ya kasance yana yawaita yin azumi duk ranar Litinin, yana yawaita yin azumi duk ranar Alhamis. Amma tambaye shi, me yasa kake azumi ran Litinin? Yake cewa rana aka haife ni. Me yasa kake azumi ranar Alhamis? Yace ranar ce ake ɗaukaka aikin bayi zuwa ga Allah. Ina so a kai takadduna wajen Ubangiji, mala'iku su ce ai na baro bawan kama yana azumi. Da haka yan uwana musulmi, kamar yin azumin nan yana da tasiri na ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah. Yanzu kowa ya sani cewa saboda tasirin azumi ne ake samun ƙarancin ɓarna da sabon Allah. Dan manzo Allah yana cewa idza dakhala Ramadan, idan Ramadan ta shigo, futtihat abwabul janna wa sulsilati shayatin wa ghulliqat abwabun nar, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Idan Ramadan ta zo, ana buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Shi yasa kake ganin kowa yana himmatuwa, kowa yana ƙoƙari wajen yayi ibada don ya samu aljanna. To ai an buɗe ƙofofin ne gaba ɗaya saboda ai ta shigowa, ai ta shigowa, ai ta shigowa. Wa ghulliqat abwabun niran ko abwabun nar. Manzo Allah ya ce kuma ƙofofin wuta gaba ɗaya rufe su ake karab. Jama'a, ku duba tausayin Ubangiji, ku duba jin ƙayin Allah, ku duba rahamar Ubangiji. Duk a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, Allah ya ce mala'iku ku rufe ƙofofin jahannaman gaba ɗaya, ku buɗe ƙofofin aljanna. To bayan wannan, abu na uku, wa sulsilati shayatin. Duk shaidanu masu sa mutane a shagiya, masu sa mutane a yi barna, masu sa mutane su yi luwaɗi, wanda suke sa a yi sata, wanda suke sa a yi ta'addanci, wanda suke sa a yi zalunci. Wallahi malam, ko ta'addanci ake yi a ƙasa, za ku ga in Ramadan ta shiga sai ga yayi lif, saboda shaidanin da suke sa a yi abin. Annabi ya ce, Allah ya ce a ɗaure su, illa kaɗan wanda su kan malamai sun faɗa akwai na ƙaddara, wannan ana sake su. Ko kuma shi kansa mutum ɗin da aka ɗaure shaidan dan kada ya halakar da shi, to shi kansa shi ma shaidanin ne. Ka san akwai shayatinul ins wal jin, akwai shaidanu a cikin mutane, akwai shaidanu a cikin me? A cikin aljanu. Da haka yan uwana, mu yawaita ibada ta wannan azumi, kuma mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin dukkan abin da muka sa a gaba. Insha Allah, Allah zai datar da mu. A wannan dama nake amfani, yan uwa musulmi, mu yi addu'a ƙasar mu ta Najeriya. Duk sharrin da ake nufin mu, Allah kada ya biya musu buƙata, musamman a ɓangarorin mu na arewa, na jihohin mu na arewa. Kowa yana kallo.
Kowa yana ji, kuna jin irin yadda aka sa mu gaba, ana so a cinye mu, ana so a ƙarar da mu, ana so a jefa mu cikin fitinar da ba mu kimtsa mata ba. An samu munafukai a cikin mu, marasa tsoron Allah a cikin mu, marasa kishin ƙasa, suna yaɗa maganganu na ƙarya zuwa ga wasu ƙasashe, manya-manyan ƙasashe a duniya. Su kuma suna so su yi amfani da wannan dama su shigo su yi duk abin da za su yi na ɓarna da kuma cutar da mu da kashe mutane da kuma satar dukiyar arzikin ƙasa. Wannan abu ne sananne, duk ƙasashen da suka shiga abin da suke kenan. Don haka ku yawaita addu'a, ku yawaita roƙon Allah. Duk wanda ya nuface mu da sharri, ya Allah ka maida masa sharrin kansa. Duk wanda i gayyato mana alkhairi, Ubangiji Allah ka haɗa mu cikin alkhairin kuma ka sa mu ci moriyarsa. Ya Rabbi, albarkacin watan Ramadana, Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya a Najeriya. Ya Ubangiji, albarkacin watan Ramadana, ka ba mu arziki dawwamamme a cikin ƙasar mu Najeriya. Ya Rabbi, albarkacin wannan wata mai alfarma, Allah ka kwantar mana da hankalinmu a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya Rabbi, albarkacin wannan wata mai albarka, muna roƙonka duk abin da ya dame mu a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka yaye mana. Allah ka ba wa shugabanninmu zuciyar da za su taimake mu. Allah ka sa musu jin ƙai, Allah ka sa musu tausayi. Mu kuma talakawan, Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu juriya, da sauran ƙasashenmu gabaki ɗaya na musulmi na Afirka da na duniya gaba ɗaya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.